Hausawa sun taka rawan gani, Hausawa sun taka rawan gani. Tun mutumin zango ko kai da ka zama na zango, kana cin albarkacin Hausawa, kana cin amfanin Hausawa, kana cin lamuni na Hausawa. Hausawa a kasan Ghana, kai da kake kallo na, kana cin amfanin su. Wai man la yashkurun las la yashkurun la. Hausawa ne daga cikin kasan duniya suka fahimtan aya ko hadisi na manzon Allah ko ayan Qur'ani. Na farko kaji Allah ya ce innamal mu'minina ikwa. Haka da aka ji hadisi Annabi Muhammad ya ce al-muslim aul muslim wa atasimu bi ablillahi jami'an wala tafarraqu cikin ayan Qur'ani. To Hausawa kenan. Ba aushe shi ya fahimci wa'anga hadisi da wa'anga ayoyin Allah shine me ba aushe ko ina ya te zamana da iya samu mata kowane irin yare ne ya aure ta kuma ya ya zamana da ita. Amma a cikin kasan Ghana mu, a cikin unguwannin mu da yawa akwai wani kabila ma da ba su auren wani kabila akan Allah subhanahu wata'ala bai ana ba. Babu mutumin da ya fi wani sai dai mutumin da shine mai inna akramaka indallahi atkakum, shine mai shi yafi mai shi yafi mai shi mai imani. Sananin girman Hausawa ko yare ta Hausa hatta a cikin Qur'ani da aka gan abu dewa Hausawa na iya su fito da waɗansu kalmomi a cikin Qur'ani ne su kara shi cikin Hausa. Sai yasa kake ganin an buga Qur'ani ma a cikin Hausa, yaren Hausa. Zaka ji kai malaminka ko kai ka faɗi word da ake ce mai faraji. Wannan word da aka ce faraji, faraji ba Hausa ba ne, Larabaci ne. Ma'anan shi wurin private part mace ko mace namiji. A cikin kuɗin Ghana mu a West Africa Ghana, a cikin kuɗin Ghana a farko zaka ga Bank of Ghana ma cikin kuɗin Ghana akwai yaren Hausa. Sananin girmamawa na mutanen Hausa, sananin taimako ko contribution da suka yi shine zaka ga an ce fan 5, fan 6, fan 7, fan 8, fan 9, fan 10. Hausa ne, ba yaren garinka ba ne. Ba Hausawa ne suka kawo musulunci a cikin kasan Ghana ba. Hausawa sun shigo cikin kasan Ghana suka iske musulunci, amma sun yi da musulunci mai kwalliya mai kyau, suka sa mai kwalli, suka safa mai mai, suka mai wanka da sabulu da soso, suka taka rawan gani. Manyan-manyan malamai da suka ba da fa'ida a cikin kasanmu West Africa, cikin kasan Ghana, Hausawa ce. Tun kansu Malam Babale, Malam Audu Dan Tano, Malam Sodangi, Malam Soho da sauransu. Duk waɗanda suka haifi waɗannan malamai duk baki da yawancinsu Hausawa ce. Yanzu haka da ka iya ka je a cikin gidan Asantehene na kasan Kumashi Ghana, da ka je ka gan rubuce a cikin yaren Hausa, da ka je ka gan tarihi a cikin yaren Hausa. Amma Hausawa sun zo sun iske kabilu, muna da kabilu kabilunmu a cikin Ghana dewa, amma sai Allah ya ɗaukaka Hausa ya bani ya zama one singular place, one singular language, one singular people da suke tafiya da lamarin zango. Wannan shi zaluka fadlullahi ne yutihi man yasha. Daukaka ne a wurin Allah. In Allah ya gan dama da ya ɗaukaka wani kabila a cikin kasan Ghana fiye ga Hausa, amma da Allah ke so shi ya ɗaukaka wannan ya sunan shi ga Hausa a fiye ga most of the world tribes da ke cikin kasan Ghana a cikin zango community. Sananin powerful Hausa da ka je kasan kaman kasan Saudi Arabia, yare kaman fudu ne ko biyar da ake samun translating su a farko, amma yanzu ma an kara da yawa. Hausa na ciki, ba yaren garinka sai Hausa. In dai kai dan Ghana ne, Hausa kada ne ke ciki, ko kuwa a'a English ko Larabanci ko China ko maganan wani gari, Hausa na ciki. Hausa is a multicultural language, is also an international language. A kasan America nan kaje Voice of America ala Hausa daga wurin, amma wani bi ni da kai yaren garin mu ma ba yi daga wurin. They are international language. Mutanen Hausa sun kawo muna wayewa mo a cikin lamarin rayuwa a cikin kasan Ghana. Both ya zo wurin Kur'ani da hadisi sun kawo mana wayewan shi. In ka zo wurin kasuwanci na goro, kasuwanci na dabbobi, kasuwanci na bojuwa, kasuwanci daban-daban, sun kawo mana wayewa a ciki kuma sun taimaka. Kai da kanka kana cin amfanin Hausa a cikin businessinka in dai kai dan Ghana ne kuma dan zango. Duk mutum da kace Hausawa, duk mutum da kace Hausawa ba kowa ba ne, to ka bar yin yaren Hausa kai yaren garinka. Tun da kai ka to kana kai proud da kai garin yaren ka, to in dai ba kai proud da Hausa ba.
I proud da kai yaren ka, ka faɗi a ji. Kana cin amfanin Hausa hatta ma in Turai kake, baka jin kowane yare ko baka jin Twi ko baka jin kowane, baka jin English, sorry, ba Twi ba. In ka te hospital ko court, ana samun Hausa a maka translation. In kai da kanka ma za ka fill form, aka tambaye ka wani yare kake ji, wallahi tallahi yawancin mu she mu zana Hausa. In ka je a cikin kasan Ghana mu, ka kai unguwan da aka ce mai Zango, waɗanda ke speak Hausa, to da wuya ka gan garin sister region nan duka dun sarakan yan Zango, da wuya ka gan ba Bahaushe ba ne, da wuya. Shi yasa sun taka rawan gani fiye ga kan da kai kake tunani. Hatta kai kake kallon ga Facebook da kake kallo da social media ga da WhatsApp da menene, ya recognize maka yaren Hausa. In aka te aka yi rubutu cikin wani yare ko yaren Hausa, ana iya maka shi translation shi. Wannan mutane Allah ya musu baiwa, zalika fadlullahi ne yutihi man yasha. Kuma Hausa multicultural language ne. Cikin kalman Hausa da ka samu wani maganan kai yaren garinka. To wannan kenan. Akwai mu da yawa mu ma ba mu ba Hausawa ba ne, amma muna faɗin Hausa. Ni aka ma ba Haushe ba ne, amma gashin na Hausa. Wannan Allah ya so ya fifita su fiye ga kan kowane kabila da yake so a cikin duniya. Shi Allah shi ganin daman shi ne. Da wuya mutumin da ke cikin Zango community Ghana da bai da jini, inda dan zango ne na cikin zango, kowane irin yare yake yi, kowane iri ne, da bai da dangantaka da Hausa, yana da wuya. Hausawa sun sai muna daraja, Hausawa sun sai muna mutunci. Mutunci da darajar da suka sai muna guda ma shine da suka zo cikin kasan Ghana, yawancin mu muna da yaren da muke yi shi, amma sai suka zo suka kafa abin da ake ce mai zango. In an ce maka zango, shine mai a base where majority of them are Muslims, not all of them, inda ake mai buying and selling. Sai suka zo suka bari muna speak one language, even though we have our own language, but sai muka speak one language, mu duka mu fahimci juna, amma muna language da muke speak. Yau yawancin ku na zuwa suna wani aiki daga wani wuri, wa in kana garke, wurin filin goro, wurin sai da fata, buying and selling a te garuruka kaza. Hausawa suka kawo mana waɗannan wayewa. Ko kai wani iri ne ka te kana wannan aiki, to albarkacin su ne kake ci, lamuni ne. Yau irin abubuwan da suka kawo muna, yau za mu zo mu ci mutuncin su? A'a, man la yashkurun nas la yashkurun la. Duk mutum da bai gode da mutum bai gode da Allah. Hatta kai sarkinka ko kai da kanka ko shiri, ka duba yau shirin mu dewa mun koma shirin Hausawa ne. Don rawani da kake kallo, rawani sunan manzon Allah ne, amma yau yawanci na sa rawani wallahi saboda sha'awan kan da sarakan Hausawa ke yi. Duba takalminka, ka duba rigan da kake sawa da kayanka. Shin shirin garinka ke, shirin kai yarenka kenan? A'a, shirin Hausawa ne. In kaman da yi aure ko idi ne, ko aure da yi ko idi ko suna ko wani taro, duba shirin da mutane ke yi, most suna kwafin shirin Hausawa ne wasun su. Kai da kake kallo nan ga kana so maganar da nake yin ganda ka zo ka yi martani da shi, kaka yi Hausa, yi wani yare, to kai fushi ka ce baka yin Hausa, in wani ya fahimce ka. A'a, wannan duka lamuni ne da albarkacin Hausawa. In ka te kasan Saudiya, hatta Larabawa suna koyon Hausa ina da su yi mai su communicate da mutane. Je China, duka suna koyon Hausa ina da su koyi mai su communicate mutane. Hatta Asantawa na Ghana da wadansu yana iya musu ciwo, su ce ya musu ciwo da ba su ji Hausa. Ganin daman Allah yasa ya bani Hausawa suka zama superiority. Hausawa ganin daman shi ne, amma akwai tribes da yawa kamin zuwan awa Hausawa a cikin Ghana, amma Allah ya ɗaukaka Hausa. Ganin daman Allah ne, inda Allah na so da wani kabila da ke cikin kasan Ghana, shi Allah ya ɗaukaka wannan kabila fi ga Hausa, amma Allah bai yi aka ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ganin daman Allah, ganin daman Allah ya bani manzon Allah ya zama Balarabe. Ganin daman Allah ya bani wani kaza yayi kaza. Inda Allah na so da Allah ya bani manzon Allah ya zama kowane irin kabila da yake so. Wannan ganin daman Allah ne bani ya ɗaukaka Hausawa kan kowane ne. Ganin daman Allah yake fifita annabawa akan wasu annabawa. Manzon Allah shine ƙarshen annabawa, amma ya zo ya wuce martaban shi, ya wuce ma kakan shi Annabi Ibrahim. A zamanin da a kasan Ghana, ba Hausawa ne suka kawo musulunci a kasan Ghana ba, a'a, akwai kabilu ɗewa daga cikin kasan Ghana, amma Hausawa sun kawo walkiya a cikin kasan Ghana da cikin Islama. Allah shi yana iya yayi abin da yake so, Allah kenan. Shi yana iya yayi abin da gan dama. Ganin daman Allah ya sa ni nake magana kake saurara nan ga. Ganin daman Allah ne. Da ya doki wani ya zama wannan abu, sai ya doko ni, ni na yi, ni ko ba kowa ba ne, sai kai ya maka ciwo kuma ka duba ni. Wannan ganin daman Allah kenan. Kuma ka duba. Gabanin zuwan Hausa a kasan Ghana, Ghana already na mu muna da language da muke speak o. Muna da masallatai yawo. In ka je ka duba daga Nakore, muna da masallacin Nakore daga Upper West. Ya fi 600 years. Muna da guda kuma daga Larabanga, Savannah Region, ya fi 600 years. A lokacin Hausa ba su shigo ba, amma mu muna sallah. Ghana ana sallah. Amma Hausa sun kara wayewa cikin lamarin kuma ne. Yawancin mutanenmu da kuke gani, yawancinsu da suke nan a cikin Ghana da suke Hausa, da yawansu ba Hausa suke ji ba. Mu mun yamu maka yaren Hausa gwargwadon ali kaman daidai yare iri uku daban-daban, don Hausan ka ta a Najeriya, waɗanda ke Kano, akwai wasu garuruka da suka fi wanda suke cikin Kano jin Hausa. Bis Hausa ba ize ba ne. In ka je kana sauraron tafsirin Malam Rashad Kumashi, ba ka gani Hausan bakin shi daban ne da Hausan wasu, don su Hausawa ne.